Uku Bala'i kashi na huɗu da uku, wato 43. Ya hayyu ya qayyum, rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. A littafi da ya gabata, wato Uku Bala'i kashi na 42, inda muka kwana kenan. Ga mu cikin kashi na 43 cikin labarin da ya samu rubutowa daga Dini Mina. Numfashi take fiddawa a hankali, zuciyarta na ƙara miƙa ta zuwa wani matakin da take ji a yanzu. Wani irin bambara ƙwai take ji kamar ba gaske ba, zai take kamar a cikin bacci ne komai ke faruwa. Girgiza kai ta shiga yi kan ta buɗe idonta wadda suka gajiya, suka gama gajiya, suka kaɗa suka yi zuwa matakin ja. Ta sake rufe su, fuskarta tana jin wani yanayi, ta faɗa kan gadonta ta baya. Tunaninta ta yadda za ta fuskanci Dr. Agil take yi, bata san ta yadda zai ɗauki maganan nan ba in ta je masa da ita, bata san duban da zai mata ba akan wannan maganar. Anya ba zai ce ta yaudare shi ba? Anya ba zai ce ta ci amanarsa ba? Anya ba zai ce ta masa wulaƙanci ba? Anya ba zai ce ta masa butulci ba? Tunanin da take ta faman yi kenan kan zuciyarta ta kasu kashi biyu, ɓangare ɗaya na bata ƙwarin gwiwan tunkaransa, ɗaya ɓangaren kuma na tsoratar da ita yanayin da za su kwashe da Dr. Agil. Tana ji ko ina na jikinta na ƙara sanyi, wadda kunyarta na ƙara rikicewa da rigima. Zuciyarta na hango mata yadda za su kwasa da Dr. Agil a maganan nan idan ya kamata ta yi tunani, dole ta nemo hanyar da za ta samo wa kanta mafita, sannan ta samu cikar burinta, ta faranta wa ranta da cikar burinta. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Uku Bala'i kashe na 43. Kai kawo take cikin tsakiyar ɗakin, baki ɗaya a hargitse take. Ɗakin ma haka, yadda ka san wacce ta ƙwato kanta daga gidan mahaukata, hannunta a saman kanta sai ya mutsa sumar kanta take. Lokaci zuwa lokaci take tsayuwa tana jan numfashi. Tunda ta dawo gida ta rasa gane kanta. Maganganun Mariya ne suke ta kai kawo da Safa da Marwa a cikin kwanyar kanta, wanda take zai tamkar zai kama da wuta. Zuciyarta ma sai faman zillewa take, tana so ta gudu daga ƙirjinta. Tashin hankalinta na ƙara daɗuwa idan ta tuno da maganan. Baki ɗaya duniyar na sauya mata, zai take kamar ba ita ba. Saitin miro kawai na ɗakin da ta tsaya tana kallon kanta a cikinsa, fuskarta ta sake shafawa, ta rintse ido, gani take kamar ba da gaske ba ko ba ita ba, kamar dai da wata basiran ake magana ba ainihin ba. Ta yaya za ta so Dr. Akil bayan sun taɓa soyayya da ƙawarta kuma aminiyarta na kud da kud? Anya kuwa za ta iya? Zuciyarta ji take kamar ba za ta aminta ba idan ta yi hakan. Ya kenan? Kamar fa zaman kishi za su yi da Mariya. Ji take kamar idan ta amince, Mariya za ta ɗauke ta a matsayin maciyar amana a gare ta. Zuciyarta ke ta faman ɗauko mata waɗannan maganganu na ƙara rikita mata lissafi. Ƙofar da ta ji an taɓa ne ya sa ta yi saurin juyawa. Ya Tarik ne ya shigo. Yanayin da ya ganta a cikin ya sa shi saurin isowa gare ta, ya mata kallon tuhuma. "Me ke damun ki, sista?" Ya yi magana tare da ƙoƙarin kamo hannunta. Ta ja da baya, ta dafe kai, ta zauna bakin gado tana mai da numfashi har da hannunta ta yi. Hakan da ya ne kawai ya sa ya dube ta cikin wani yanayi kafin ya iso gare ta. Shi ma ya zauna a kan lokan da ke kusa da gado. "Tambayar ki nake fa, me ke damun ki? Kin yi mini shiru." "Ya Tarik, bana jin daɗi ne." "Dan Allah kai shiru, bana son surutu." Da mamaki yake duban ta, ganin yanayin da take ciki ya tabbatar masa da gaskiyar abin da ta ce. Ya miƙe yana ƙoƙarin fita, sai da ya kai bakin ƙofa ya tsaya gami da juyowa ya dube ta. Shi take duba, dawowa ya yi da baya. Hakan ne ya sa ta rintsa ido. So take ya fita, so take ya zauna, kuma so take ta kasance ita kaɗai. Zaman kaɗai ce take so. Kunyarta tana so ta ɗauke hayaƙin da ke ciki tukunna. Tana buƙatar ta zauna ita kaɗai don samun mafita kan wannan bahagon lamarin da yake ƙoƙarin rikita mata lissafin rayuwa. Kusa da ita ya zauna, bai ce mata komai ba, bata ce da shi komai bar zuwa tsawon lokacin da idanuwanta suke nan a rufe tana jan numfashi. "Wai sista, shin ya maganan nan tamu ne kan har yanzu baki ce da ni komai ba? Lokaci na ƙara tafiya." Ta ƙara dubansa da gefen idanuwanta a zazzare, ji take kamar ta ƙwala ihu don haushin abin da yake cewa da ita. So yake ya sake rikita mata lissafi bayan tashin hankalin da take ciki. Tura leɓɓanta baki ta yi, ta cije su da zafi domin ta ƙara huce haushinta, sai faman gyaɗa kai take yi tana jin zafi. "Ya Tarik, ka san me nake so da kai?" Gyaɗa kai ya cikin mutuwan jiki ganin yadda ta masa magana ne. "Ka taimaka wa kanka, ka taimaka mini, ka bar maganan nan domin ba zai taɓa yiwuwa ba."
Ka yi haƙuri, ka je ka nemi wata mata, amma ba Mariya ba. A halin da ake ciki yanzu bana tunanin za ta iya duban ka har ma ta amshi tayin da ka mata na so, in dai ba so kake abubuwa su ƙara lalacewa ba. Zaro ido ya yi waje gami da miƙewa da hanzari ya fara ƙoƙarin magana. Basira ta dakatar da shi bayan ta miƙe, idonta sun ƙara kaɗawa zuwa ja. Don girman Allah na roƙe ka ya Tarik, wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Kada ka ɓata lokacinka, kada ka ɓata lokacinka mu lokacin mu ma. Sannan kuma ka yi dakon so wadda ba zai taɓa maka amfani ba, sai dai ma matsalan da zai caja maka. Ka yi haƙuri kawai ka nemi wata, ka nemi zaɓin Allah shine kawai mafita. Tana faɗan haka ta koma ragob ta zauna gefe guda kanta a dafe. Ya juya yana masa wani yanayi shi ma inda ya shiga ambatan Allah a hankali ya fara jin sauƙin zuciya. Kallon Basira ya yanayin da take ciki da ya ganta ne ya tabbatar masa da abin da take gaya masa iya gaskiyarta kenan. Ya ja jikinsa yana haɗa hanya ya fice daga ɗakin ɗin. Ta dube shi bayan ta ji alamun ficewarsa ne ta koma ta kwanta. To, ƙarshen babi na 61 kenan, ga mu cikin babi na 62 kashi na 43. To shi kenan, mu je babi na 62 a cikin kashi na 43. Gabanta ne ya ci gaba da faɗuwa sosai da sosai, ga jirin da take ji, gangar jikinta na ƙara rawa. Rintse idonta ta yi daidai lokacin da Umma ta shigo ɗakin ɗauke da bokitin kek wadda ta gama ta ajiye a gefe. Ta juyo ta dubi Mariya da ta yi shiru kamar wacce aka yi wa wasiya. Girgiza kai ta yi kanta motsa leɓɓanta. Kin ga kek ɗin nan na yau ya bani mamaki, kamar ba yadda ake yi ba. Ya yi albarka sosai. Ta yi magana tare da zama gefe guda zuwa lokacin da idanun Mariya ke buɗe. Ajiyar numfashi ta yi ta kai hannu kan ƙirjinta game da buɗe idonta ta dubi Umma. Murmushin yaƙe ta yi mata, kana gani ka san na dole ne kan ta iso gare ta jiki a sanye. Umma, jikina ne nake jin wani iri, ƙirjina na bugu sosai kamar wani abu zai faru da ni, tun safe haka na tashi yau. Dubanta ta yi kawai, idanunta na hangowa cikin wani yanayi akan abin da take son hangowa. Wani abu ne da zai ɓata wai abin da zai tabbata ko akasin haka wadda ke damun Mariya. Addu'a zaki ta yi Mariya, irin hakan yana samun bawa, musamman ma faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ki ta maimaitawa. Gyaɗa kai ta yi tana juyar da ganinta zuwa ga bokitin kek ɗin nan, ta juyo ta dubi Umma. Yayi kyau kuma fa Umma, hakan ma na gani, ko da yake birin gidanmu baya nan shi yasa kek ɗin nan bai shiga uku ba. Mariya ta yi magana da murmushi, ita ma Umma murmushi ta yi domin ta gano da Mu'azzam take. Da gudu ya faɗo ɗakin yana haki ya faɗa jikin Umma, dukansu suka dube shi da mamaki. Ya ɗago ya dubi Umma sannan ya dubi Mariya. Wasu mutane na ƙofar gida su huɗu har da masu kayan Fulani. Gaban Mariya ya yanke ya faɗi kamar yadda yake yi mata tun ɗazu. Da sauri ta dubi Umma ta dafe ƙirji, yanayinta ya sauya lokaci guda. Ita kanta Umma sai da ta ji faɗuwar gaba sosai domin ta ji a jikinta wadda yake ƙara narkar mata da zuciya wadda ke tsalle kamar zai fito waje. Wai cewa yayi na zo na sanar da ku nan gidan suka zo ga baki ɗayansu cikin mutanen nan. Ya ce mini hakan, ya ce mini zuwan faɗa Mariya yana kama cikin mutanen nan ne, ya ce mini haka kuma yana kama da ya Mariya. Wata irin zabura ta yi ta miƙe kan ƙafafunta ta yi waje a gudu, bugun zuciyarta na ƙara sauyawa daidai lokacin da take ji kawai jikinta na wani yanayi, akwai abin da zai faru. Umarin su idonta ta yi tare da ambaton sunan Allah da duk addu'an da ta zo bakinta. Zai take a jikinta akwai kamshin wani abu muhimmi a batun Mu'azzam. Ya ce ku zo yanzu fa Umma. Ya faɗi haka yana mai jan hannun Mariya bayan ya tashi daga jikin Umma. A hankali ta shige binsa kamar raƙumi da akala, tana kallon Umma da ita kanta ta rasa abin yi. Ta yi gaba domin ga baki ɗaya zai take wata irin gajiya da kasala ya duro mata a jiki. Lokaci guda take jin wani abu na zuciyarta na ta faman yi babu ƙaƙƙautawa, leɓɓanta yana yake motsi. Tana son yi wa Mariya magana amma kamar an ɗora mata dutse a harshenta. Hannunta ta mata nuni da shi da ta ɗauki mayafi. Duban jikinta ta yi, ta manta da kayan da ke jikinta. A hankali ta ƙwace kanta daga hannun Mu'azzam, ta ja ƙafafuwanta da take ji kamar za su zub da ita a ƙasa. Ta jawo hijabin Umma ta zira jikinta ta fita. Daidai lokacin da take ƙoƙarin saita kanta, Mu'azzam na gaba tana biye da shi suka iso sauran gidansu. Ta ja birki ta tsaya jin zuciyarta da yake ƙara bugu wadda ke dokawa sauri sauri. Jinginuwa ta yi da bango tana mai nuna Mu'azzam ɗin cikin wani irin yanayi.
Idanu da ya zuba mata har ta gama shan sharafinta. A hankali suka ci gaba da tafiya, suka isa ƙofar gida. Sai dai mai abinda Mariya ta gani ne ya kusan kashe ta da ranta. Rintsa ido ta yi tana ɗora hannu a kai domin ta kurma ihu. Baki ɗaya ta silale zuwa ƙasa. Da sauri suka yo kanta, babu wanda ya taɓa gani, babu wanda ya taɓa ta. Ganin babbar mace ce, duban Mu'azzam suka yi baki ɗaya kansu ce babba kafin babba ya ce, "Me ya same ta?" Mu'azzam da ya firi-firi da idanu cikin yanayi na tsorata, ya Mariya ya faɗi haka. Ai Bello na jin haka ya sake dubanta sosai, zuciyarsa da kwanyarsa suka miƙa mishi mamaki mai tsayin gaske da ya gama shuɗewa, inda yake jin wani abu na dukan zuciyarsa mai girma. "Mariya," ya furta hakan a ransa yana sake mutsuka idanunsa da yake saukewa a kanta. Ya fisgo gorar ruwan da ke rataye a jikin za'e ya balla ya kwara mata, kamar yadda hawaye lokaci guda suke zubo masa akan fuska. Wani dogon numfashi ta ja gami da buɗe idonta. Mutanen da ke kanta ne ya sa ta saurin rintsa idonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarfi komai ganinsa take kamar ba da gaske ba. Zuciyarta ya tsorata sosai da yanayin da take ji, ga wani irin gani da take kamar a mafarki ba gaskiya ba. Leɓɓanta ta tura bakinta tana so ta tabbatar da gaskiyar lamari. Da sauri ta sake zubuwa da idonta. Fuskar da ke saitin tata take kallo, fuskar da take hango hawaye na zubowa a samanta, fuskar da ta jima tana cigiyar fuskar tana cigiyarta, fuskar da ta jima da ɓacewa a rayuwarta, fuskar da ta jima da tafiya tsawon shekaru, wai yau ita ce take gani. Hannuwanta ta rufe tafin hannunta gami da sake rintsa idanunta. Zuciyarta na harbawa yanayin da ba za ta ce ga matsayin da take ciki ba. Mariya, muryar da ta shuɗe sama da shekaru 7, ita ce yau take jin ta setinta tana ambaton sunanta, muryar da ta yi kewarta da kullum take yabonta da shi da yake sa mata albarka, yau ita ce ta dawo gare ta bayan shuɗewar lokaci. Wani irin kuka ne ya zo mata, da sauri ta rufe bakinta. Ina sautinsa ne ya fito da sauri wadda take ƙoƙarin miƙewa ta kasa. Gaɓoɓinta ji take kamar an soke mata su. Daga sama ta ji hannaye wanda ta jima da sanin su sun dafo kafaɗunta, cikin wani irin yanayi suka miƙar da ita kan ƙafafuwanta. Numfashi take ja mai tafe da kuka. Buɗe idanuwanta ta yi sa'ilin da ta ji ana ɗauke mata hawayen da ke fuskanta. Tana kallonsa da yanayi na mamaki da tu'azzubi. Gani take kamar ba shi ba, gani take kamar gizo yake mata, gani take kamar mafarki ne. Hannayen nan nata, hannayen shi take dubawa tare da ƙoƙarin kaiwa fuskarsa, amma ta ɗaga hannunta ta kasa. Da sauri take ja da baya tare da duban sauran fuskokin nan wadda bata shaida su ba, amma a jikinta take jin wani yanayi a game da su. Da gudu ta yi cikin gida kamar wacce za a sace ta. A soro suka ci karo da Umma. Mu'azzam a hargitse yake, domin tun lokacin da ya ga ta faɗi ya kwasa cikin da gudu ya cikin gida yana kiran Umma. Kallonta Umma take da wani irin yanayi, gabanta yana ƙara yankewa da faɗuwa yana daɗuwa. Hawayen da ta gani a fuskan Mariya ne ya ƙara rikita mata lissafi. Ta riko hannunta, jikinta na faman kyarma da ɓari, bakinta na karkarwa. "Su waye, Mariya? Tambayar ki nake, su waye?" Yanayin da take magana kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa cikin firgici Mariya ta ga yanayin da take ciki na firgici ne. Umma tana ciki ita ma ta rushe da kuka kan ta tsagaita da cewa, "Umma, Allah dai ya sa ba mafarki nake ba, Allah dai ya sa gaskiya ne, abba na ne." Da sauri ta ja ta tana ta ja ta da baya, gabanta na ƙara tsananta bugu, ƙafafuwanta suna lallauyewa tamkar za su zube, za su lullume. Lokaci guda ta ji duniyar na juya mata, kwanyarta haka an sa mata tamkar an sakowa. Ta jinginu da bango tana mai da numfashi kan ta zabura kamar wacce aka tsikara ta yi hanyar waje, daidai lokacin da shi kuma ya sawo kai ciki kenan. Ciki rashin tsammani suka bangaji juna. Taga taga Umma ta za ta faɗi, dama ba wani ƙarfi take da shi ba. Ya riko ta baki ɗaya, jikinsa ya ɗauki wani irin yanayi. Rintsa ido Umma ta yi jin yadda jikinta yake amsawa da wasu irin baƙin al'amari masu girman gaske a gare ta. A hankali take ƙoƙarin buɗe idanunta tana sauke su a gare shi, bakinta ɗauke da addu'a, domin gani take kamar mafarki take ba gaskiya ba. Jikinta na rawa, ta ɗago hannunta ta shafi fuskarsa. Lokaci guda hawaye suka kwaranyo a fuskarta, zuciyarta na ƙara jin wani yanayi kamar za ta kama da wuta. Ta zare jikinta daga nashi, ta ja da baya. Kallonsa take a halin yanzu cikin tuhuma ne, shi kanshi ya hango hakan. Da sauri ya dube ta. Juyawa ta tana ƙoƙarin komawa gida tare da su Baffa fa nake. Da sauri Maganganun nan nasa ne suka bugar mata zuciya da kunya. Lokaci guda jinin jikinta da numfashinta suka yi tsayuwar wucewan gadi. Ji ta kamar ba a duniya take ba. Kunnuwanta sai faman maimaita maganar da Bello ya suke. Wani gaurin numfashi ta ja take, ji take kamar zai faso mata ƙirji ya fito. Hakan ne kuwa ya ƙara bayyana a gare ta. Ji take maganar kamar ba da gaske ba, so take ta gaskata. Zuciyarta tana son ta amsawa, tana so ta yi amanna da batun. Juyawa ta yi cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa ta dube shi. Kuka mai girma ne ta ji yana zuwa mata, zuciyarta na buɗe mata wani wawa kekin ciwo da ta jima da jinyarsa. A hankali ya isa gare ta, ya riko hannayenta game da girgiza kai. Idanuwanta sai bin shi da kallo kawai suke. Komai zai take kamar almara, gani take ko a cikin baccinta hakan ba zai faru ba. Zuciyarta sai ƙara ƙarfafa mata gwiwa yake akan ta amince da hakan. Mariya da Mu'azzam da suka iso gare su, kallon kallon aka fara yi tsakanin su. Bello na duban su Mariya da Mu'azzam, yana kuma duban Umma wacce ta zamo wata mutum mutumi a tsaye. Zuciyarta ji take tana miƙa ta zuwa wani mataki mai girma na tashin hankali da ciwon rai mai girma. Zuciyarta sai faman zafi take mata. Duban Mariya yana son yin magana ya kasa. Cikin wani yanayi da yake jin kansa a ciki, ya ji kamar ba shi ba. Sallamar da su Babba suka yi ne yasa Umma mutuwar tsaye. Zuciyarta yi wani irin bugu da ƙarfi, sai da kirjinta ya ɗaga da sauri. Ta rintsa idonta cikin wani irin yanayi, ta cikin gida da sauri, sai faman haɗa hanya take. Daidai lokacin da suka shigo, ta ƙarisa shigewa cikin gida. Domin haka Bello ya musu jagora suka ƙarisa shigewa. Sai bin gidan suke da kallo. Babba na faman gyaɗa kai, zuciyarsa na jin wani irin yanayi na ciwon da yake ji yana motsa masa tsawon lokaci. Wai yau shine a cikin garin, a garin Gwada, garin da ya yi wa kansa alkawarin ba zai taɓa waiwaye zuwa gare shi ba. Yau shine a ciki, kuma a cikin gidan ‘yarsa da take aure, wacce ita ce silar barinsa wannan gari. Hawaye kawai idanunsa suka kawo, ya shafe su cikin nadamar abin da ya aikata, wadda yake jin ya cuci kansa ya kuma cuci ‘yarsa. Har cikin ɗaki suka shiga. A zaune take ta haɗa kanta da gwiwarta tana ta kuka, zuciyarta na faman harbawa da tashin hankali mai girman gaske. Sallamar da ta ji na muryar Babba ne ya ƙara jefa ta tashin hankali. Rintsa idanuwanta ta yi game da sake kankame kanta wuri guda, yayin da take jin wani irin yanayi mai matuƙar girma a gare ta. Ganin halin da mahaifiyar tata take ciki ne kawai ya sanya ta duban su Baffa da suka yi tarko-tarko tsakar gida. Lokaci guda kirjinta ya fara bugawa. Kallon Baffa take, zuciyarta na ɗauko mata wani lamari, tunani mai girma da take son tabbatar da gaskiyarsa a kansa. Can ƙasan zuciyarta ta furta, "Baffa." Da sauri ta sake duban Umma, ta dubi Baffa da zaro idanu da ya yi waje, ta nuna shi da yatsa, leɓɓanta sai motsi suke. "Umma, ɗago kanki, wannan kamar babbanki." Mariya ta yi magana, muryar na rawa sosai. Babba da ke tsaye a hankali ya tako iso gare su. Hannun Umma da ya riko, wadda ta ji rikon nan ne a cikin bazata, ta firgita tare da kau da kanta domin ba ta son kallonsa. Ta san ita ɗin mai laifi ne a gare shi, laifi ma mai matuƙar girma. "Habiba." Zinda ta yi ya ambaci sunanta ne da muryarsa mai laushi lallausa, wata rabon da ta ji hakan har ta manta. Ta ɗago kanta da suka yi taɓe-taɓe da hawaye a fuskanta wadda suke nan. Murmushin da ta gani yana mata ne hakan ba ƙaramin mamaki ya bata ba. Bakinta na rawa. "Babba, babba, na san ni mai laifi ce a gare ka, ban cancanci ka dube ni ba, ban cancanci ka zo gare ni ba. Tuba nake babba, na san ka kuntata, na kuntata maka sosai, na san na dasa maka ciwo a zuciya, shi yasa tun da na rabu da kai har yau ban samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba." Habiba yayi magana muryarsa na taushi gami da nuna mata alamun ta shiru. Hakan ne matuƙar bata mamaki, wai babbanta ne haka yau shi yake mata magana da salama. Ba za ta taɓa manta da ranar da ya rabu da ita ba, ya miƙa ta a hannun Bello ya ce ya yafe ta, amma yau shine a gare ta. Abin da ya matuƙar ɗaure mata kai shine ta sake rintsa ido, don har yanzu bata yarda da cewa Baffa ne da Bello a gabanta ba. "Habiba, ki daina faɗan haka, mahaifinki ne ni, na san na ɗauki alhakinki da yawa, na sa ki a cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali a dalilin son zuciya irin tawa. Ina mai neman afuwa da yafiyarki a gare ni, ki yafe mini, na yafe miki duk wani laifin da kika mini duniya da lahira. Ga mijinki nan ya faɗa min duk abin da ya faru." Kuka ne ya sake sarƙe ta, ta fara kuka ba ƙaƙƙautawa, wadda ba wadda bai tausaya mata ba a cikin ɗakin. Ja'e da Iro kuwa sun ji tausayin yayar nan tasu ba kaɗan ba, suka zube a gwiwowinsu.
Tana neman afuwan Baffa, ita ɗin ma haka ta zube da Mu'azzam, su ɗin ma haka suke suna taya ta roƙon Baffa kamar yadda suka ga tana yi. Sai da suka shafe tsawon lokaci aka kafin su yi shiru, inda ɗakin nan ya ɗauki shiru. Baffa ne ya fara karanta mata komai da ya faru da Bello, dan sam Umma kamar bata yi maraba da shi ba, inda ya mata bayani yadda ya tsinci Bello, ya soma kora mata da matsalolin da ya fuskanta na siraɗin rayuwa da ya faɗa. Umma ta yi kuka jin bala matsalan da ya faɗa na siraɗin rayuwa da ya faɗa. Ta yi kuka jin bala'in da mijinta ya faɗa a ciki, musamman da ta ji bai san lokacin da ya tafi ya bar su ba. Shi dai kawai abin da ya sani ya tsinci kansa a wani waje ne. Wai hayaniyar me nake ji ne a cikin ɗakin nan tun ɗazu kamar gidan 'yan bariki? Guntse sauran maganar ta yi daidai lokacin da ta ɗaga labulen ɗakin, idonta suka sauka kan na Bello da ya kafe ta da idanu, hannunsa rungume da Mu'azzam. Mutuwar tsaye ta yi kan ta dawo hayyacinta, tana duban mutanen ɗakin ɗin baya baya, ɗaya bayan ɗaya, idanuwanta a waje kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Bakinta ya fara motsi, jikinta yana rawa, ta fara faɗin, "Bello, dama kana duniyan nan?" Da sauri ya amsa ta mata da murmushi a fuskansa, "Ga zahiri kin gani gwaggwamar ka." Ta juya ta yi waje har tana tuntuɓe. Dukansu suka haɗa idanunsu, kowa da abin da yake ransa. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Uku Bala'i, kashi na 43, babi na 63. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, ganin mun jima ba mu waiwaye su ba ne sa zan dube su. Hajiya Laila ne na dube ta karo na ba adadi, zuciyar tana miƙa ta mataki na tausayi, amma so take ta ƙwato kanta, domin don sam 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 mutane irin su Dr. Irina ba abin tausayi ba ne, ba ma abin a tsaya ana sauraron batutuwan da suke na rashin hayyaci ba ne. Zuciyarta na kai ta zuwa wani mataki na suya, kwanyarta na jin kamar zai kama da wuta. Dr. Irina yana nan a kwance kan gadon asibiti yana faman numfarfashi, baki ɗaya ya sauya daga kamanninsa, ya yi baki, ga idanunsa da suka yi jajir sun yi waje sosai, bakinsa ya karkace ya koma ɓarin dama, ga baki ɗaya fuskarsa ta mokaɗe. Tari yake wadda sai da ya kai ga likita ya zauna tare da dafe ƙirjin nan nasa, hannu ɗaya kuwa yana dafe da bakin sa. Hakan kuwa ya kasance cikin wani irin yanayi yake. Arifa da take can gefe ɗaya a takure, ita kanta ta yi zuru-zuru kamar wacce ta tashi daga amai da gudawa. Miƙewa ta yi da sauri gami da ɗaukar gorar ruwa ta nufi wajen gami da miƙo mata hannunsa hannu, sai dai mai abin da ta gani ne ya sanya ta saurin ja da baya, tana duban hannun Hajiya Laila da ta cire daga bakinta. Idanunta sun yi waje, wani baƙin abu ne mai kauri gami da yauƙi ya zubo daga bakinta. Rintsa ido Arifa ta yi saurin buɗewa, ta miƙar da Hajiya Laila, ta kai ta toilet ta wanke bakinta, sannan suka fito. Gefe guda ta zauna sai faman mai da numfashi take kamar wacce ta yi gudun ceto rai. Zuciyar Arifa ta karye, ji take wani abu na mata ciwo a zuciyarta. Tsoro ya bayyana ƙarara da yanayin da ta ga Hajiya Laila a ciki, ba ƙaramin tashin hankali ya sa ta ba. Ba tun yau ba ta lura da ita tana cikin matsala, amma tana ɓoye mata. Idan ta mata magana su je asibiti a duba ta, sai ta ce ta bar shi kawai, akwai maganin da take sha. Can baya tana daɗewa ba ta yi ba, amma yanzu da a wuni takan yi tarin nan ya fi a lissafa. Motsin buɗe ƙofa ne ya katse mata tunanin zucin da take. Ta dubi ƙofar, Alhaji Abdulwahab ne ya shigo, fuskarsa kamar ba a taɓa halittar fara'a ba. Ta dube shi duka, ganin yanayin da yake ciki ne da Hajiya Laila ya sanya shi tsaye da kallonsa a kanta. "Hajiya Laila, ya na ganki a wannan yanayi?" Girgiza kai ta, bata ce komai ba. Can gefe ya ɗauko remote ɗin da ke loka na gadon asibitin, ya shiga control na TV, tibin bango da ke kusurwar ɗakin dama a can sama. A hankali ya shiga canza tasha zuwa NSTV Mina, sannan ya tsaya ya maida hannayensa duka baya, ya juyo ya dube su, su ma shi suke duba. Bai ce komai ba illa nuni da ya yi musu da su mai da hankalinsu ga labaran da ake cikin harshen Turanci. A hankali aka shiga labarai, hankalinsu na kai aka zo kusan ƙarshe. Suna zaune, Arifa ta miƙe da sauri tana nuna TV da yatsarta da ke ta faman rawa. Kamfanin Dr. Irina ne fa aka nuna, 'yan kwana-kwana suna ta aikin ƙoƙarin kashe wutar da take ta faman ci a kansa kamar wutar daji. Mutane sun cika wajen sai faman kallo suke yi, 'yan kwana-kwana na ta aiki, amma ina, wutar tamkar ƙaruwa take yi.
Dr. Irina da yake rashin hayyaci ma da yake kallon tibin nan a saitin kunnuwansa, ganin abin da ake haskowa ne ya rikitar masa da jiki, ya fara mutsu-mutsu yana faman kakari tare da ƙoƙarin daga yatsarsa, amma ya kasa, yana mai da dubansa wadda ya kasa. Kallon ihun nan ne kawai da yake ta yi da kururuwa tamkar wani kukan kare, wadda ya ƙara rikitar da ɗakin. Da sauri Alhaji Abdulwahab ya kashe tibin tare da komawa gefe, ya harɗe hannunsa yana duban su Arifa da hankalinsu ya gama tashi. A jiya cikin dare kamfanin ya kama da wuta ba tare da kowa ya sani ba, da misalin ƙarfe 2 na dare. Har a halin yanzu sai wajen asuba ne ma aka san da haka. Mutanen da suke wajen security na kamfanin ɗin duk sun mutu. A halin yanzu aka ankara da wutan, ana ta ƙoƙarin kashewa amma yaƙi. Wani ne ya sanar da ni abin da ke faruwa. Ya ƙarishe cikin nuna halin ko in kula tare da duban Dr. Irina da ya gama. Wannan takaitacce kenan. Kafin dai na rufe wannan babi dai, jinin da ke zuba a bakinsa baƙi ne, ga hannunsa da suke nan wadda ya saka ya shaƙe wuyansa. A hankali ya dinga ihu mai tsananin ƙara. Lokaci guda ya tiko ƙasa yana numfashi, ƙirjinsa na faman ɗagawa. Lokaci guda ya tsagaita ya daina motsi. Kun ga, ku tashi mu bar asibitin nan kafin wahalar mutumin nan ta kashe mu. Mun masa na Allah tunda muka kawo shi asibiti muka yi jinyarsa na kwanaki. Ya faɗi haka tare da duban su kan ya toshe hancinsa da wani irin wari da ya ji ya kara da ɗakin baki ɗaya, juya ya fice. Kansa na juyawa. Hajiya Laila ce ta dubi Arifa da take tsaye cikin tsananin tashin hankali, ganin yadda Dr. Irina ya koma kamar bashi ba. Wani abin tsoro da fargaba suka shige ta, ta ɗago hannu tare da ƙoƙarin nuna shi. Hajiya Laila ta riƙo hannunta suka fice daga ɗakin. Alhaji Abdulwahab suka hango tafi da wani likita, da hanzari suka iso gare su game da duban shi kafin ya ƙarisa sa kai a ɗakin. Rintsa idanu ya ganin yadda Dr. Irina siffarsa ta juye kamar ta kare. A hankali ya taka ya toshe hancinsa, jin warin da yake yi. Ya dube sa kafin ya taɓo wuyarsa inda ya dube shi, ya auna shi. Ya tsorata ganin baya numfashi. Take ya auna shi domin tabbatar da abin da yake zargi. Ya miƙe kan ƙafafuwansa yana ƙoƙarin fita, ya ji kuka mai kama da na kare ya kara da ɗakin. Shi kansa sai da ya tsorata, ya juya yana duban shi. Gani yake kamar ya dawo hayyacinsa yana numfashi. Kusa da likitan ya ƙarisa, bakinsa yana motsi game da son magana da yake amma ba ta fita. Sai da ya yi tari game da watso wani irin baƙin jini daga bakinsa, sannan sunan Arifa ya fito daga bakinsa yana faman nuna ƙofar waje. Likita sai karkarwa yake, jikin likita na rawa. Ya dubi ƙofar game da miƙewa, can ya hango su sun kusan barin wajen. Kwala musu kiraye, bayan sun juyo ne musu nuni da hannu da su dawo. Ko kallon arziki ba su masa ba, sai da ya musu magiya sannan Arifa da Hajiya Laila suka dawo cikin ɗakin ɗin. Suna shiga suka tarar da Dr. Irina magashiyan. Likita ne ya so gare shi game da ɗagosa, ya faɗi ragob. Da sauri kawai ya sake dubansa, sai dai tuni lokaci ya yi. Numfashi ya ja mai ƙarfi game da miƙewa kan kafafuwansa haɗe da dubansu ya gyaɗa kai. Allah ya masa cikawa. Zaro idanu ya yi waje baki ɗaya kafin Hajiya Laila ta dubi Dr. Irina cikin wani yanayi da ta ji a zuciyarta wadda yake ƙara tsoratar da ita. Nadama da na sani da kaicon rayuwar da ta yi take ji a zuciyarta, take cikin wani irin yanayi. A haka Dr. Irina ya ƙare cikin wulaƙantaccen yanayi, cikin yanayin da ko kallonsa ba za ka yi ba, ba kallonsa za ka yi ba za ka iya ba, bare har kai wani abu. Wai yau dai Dr. Irina ne haka? Duniya kenan mai yayi, duniya kenan wacce ba matabbata ba, duniya kenan kuma ba aljanna ba. Da sauri ta dubi Arifa wacce jikinta ya gama sanyi, idanuwanta sun cika da ƙwalla. Hannunta ta kama tare da ƙoƙarin fidda su daga cikin ɗakin. Likitan ya tsaye da su tare da faɗin, "Ku zo ku ɗauki gawar nan ko domin a mata sutura." Ko ta kanshi ba su bi ba, shi ma bai damu da su ba, duk da dai a tunanin mutuwar sai duk ta riga ta ruɗa su, hakan ya sa ya ƙyale su. Shimfiɗar gadon ya jawo ya lulluɓe gawar game da ficewa daga ɗakin yana jan ƙofa. Kwance ki take, ta yi rubda ciki tare da tunanin duniya gabaki ɗaya. Abin ya dame ta, duniyar ɗin tana jin wani irin yanayi, komai yana kan rincaɓe mata. Cikinta ya daina burge, komai na duniyan ya daina burge ta. Ta tsorata da abin da ke cikinta in ta tuno da yadda ta ga Dr. Irina ya koma kamar ba shi ba, halittarsa baki ɗaya ta koma kamar ba ta ɗan adam ba. Kamfanin da yake take tunawa da yadda ta ga yana ci da wuta, tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin harshen wuta yana tashi kamar igiya ba sai a ranar da wutan nan ta kama. Har da wani irin kore-kore take yadda ta ga ana watsa ruwa, amma kamar ana kwara masa fetur ne ya ƙara Dafa kafaɗarta da ta ji an yi ne ya sanya ta saurin jan numfashi da hayyacinta, ta zauna tana duban fuskar Hajiya Laila da murmushin yaƙe. Zama ta yi a bakin gado, ita ma ta dube ta cikin yanayi kafin ta ja numfashi ita ma. Kairiya, mu haɗu a littafi na gaba, wato kashi na 44, domin jin yadda za ta kasance shi ma a tare suke. Me kuke tunani zai faru? Mu je kawai.